Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an ɗaukaka kara a hukuncin da aka yanke wa mawakin Kano Yahaya Sharif Aminu kan taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Kotun koli ta fara saurari shari'ar batanci da ake tuhumar wani mawaki ɗan Kano Yahaya Sharif Aminu da taɓa mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lauyoyin da suka ɗauka karan domin kare wadda ake tuhuma sun bayyana cewa suna fatan hukuncin da kotun koli za ta yanke zai sakaita aiwatar da dokar shari'a. Channel TV ta ce a 2020 wata kotun shari'a a jihar Kano ta yanke wa Yahaya Sharif Aminu hukuncin kisa kan wasu baitocin waƙa da aka ce sun taɓa mutuncin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ga haka, babban kotun jihar Kano ta soke hukuncin, ta kuma bayar da umarnin sake shari'ar daga farko, matakin da lauyoyinsa ke ƙoƙarin dakatarwa. Lauyoyin mawakin sun garzaya kotun koli inda suka nemi a yi nazari kan hukuncin kisa da shari'ar musulunci ta tanada ga duk wanda ya yi ɓatanci ko zina da aure. Ya ce bai kamata mu ci gaba da amfani da hukunce-hukuncen shari'a da suka saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma dokokin ƙasa da ƙasa da Najeriya ta amince da su ba. A halin yanzu dai kotun kolin Najeriya ta bai wa lauyoyin mawakin da ake zargi karin lokaci domin su gabatar da korafinsu. Duk da babu wani addini da gwamnatin Najeriya ta karkata a kansa, amma dokar shari'a tana aiki a jihohi 12 na arewacin ƙasar da yawancinsu musulmai ne. Tunda aka fara wannan shari'a a kotuna zuwa kotun koli, ƙungiyoyin kare yancin ɗan adam daga Amurka, Tarayyar Turai, Majalisar Ɗinkin Duniya suna nuna goyon baya ga Sharif Aminu. A watan Afrilu kotun ƙungiyar ECOWAS ta bayyana hukuncin kisa da jihar Kano ta yanke kan ɓatanci a matsayin mai tsanani kuma bai dace ba. Ana zargin mawaki Sharif Aminu da wallafa wasu baitocin waƙa a WhatsApp inda ya ce wani shehunsa da yake bi ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja. Lamido Abba, lauyan gwamnatin jihar Kano, ya shaidawa manema labarai cewa duk wanda ya faɗi kalamai da ta taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu hukunta shi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.